Muryar Zamani.
Kadara ko ganganci mutuwar aure a ƙasar Hausa. Makama da rediyo ashirin mu da amsar an kawo. Makama da rediyo ashirin mu da amsar an kawo. Wahidin Allah kan komai kai ke iko, da lamarin ka aka sakin aure kuma an biko. Komai idan ka sa yarda ciki tela zai yi karko. Yau muna fitar ɗauki a cikin al'amari na aure kan kawo. Ko ganganci mutuwar aure a ƙasar Hausa. Makama da rediyo ashirin mu da amsar. Wai shin menene matsalar mu ƙasar Hausa? Ko ko ba ilimin mun bar addini ku ban amsa. Ni a zato na kowanne kiɗa da akwai busa. To mai nazari garta yau ya gure wata rana mun zanga. Kadara ko ko ganganci kai kai sannu. A yau cikin aure yayi yawa a gidajenmu. Mun tarwatsa sunnar ɗan Rasulu masoyinmu. Shin wai ta yaya da za mu gyara za ku ji amsar mun kawo. Ko ganganci mutuwar aure a ƙasar Hausa. Makama da rediyo ashirin mu da amsar an kai. Da rediyo kowa ya ba mu kunnen shi. Ya ji menene tushen wanda ya gane shi. Ashirin kadara ko ganganci mun tanade shi. Kuma kama da rediyo mu ji me ke janyo yawan zawarawa. Kuma kama da rediyo ashirin mu da amsar an kawo. Kuma kama da rediyo ashirin mu da amsar an kawo. Kadara ko ganganci mutuwar aure a ƙasar Hausa. Kuma kama da rediyo ashirin mu da amsar an kawo.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiyar Alhamis a cikin shirin Kaddara ko Ganganci kai tsaye daga nan Dala FM muryar zamani akan mita 88.5 zangon ya da shirye-shirye na FM. Muna addu'a Allah subhanahu wata'ala da ya tashi kafaɗinmu. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya tashi kafaɗinmu a wannan safiya domin ɗorawa a wato a wannan babban makaranta ta shirin Kaddara ko Ganganci. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya datar da mu da dukkanin alkhairai da ɗimbin alkhairai da ke cikin wannan rana, ya sa kuma muna da babban rabo a ciki. Abin da ka hukunta wato mara daɗi, Allah ka tserar da mu, ka tserar da dukkanin wato musulmi a duk inda suke a faɗin duniya. Mu kuma abubuwan da muke faɗa, Allah ka ƙara seta harsunanmu a wajen ganin mun faɗa abin da zai amfanu ya amfana da al'umma domin dai a gudu tare a tsira tare. Sunana Hamisu Musa Sidi a Alfindiki nake muku lale da maraba a daidai wannan lokaci inda muke tare da abokiyar aiki kai tsaye Asma'u Sadiq, Asma'un gida gida.
Asma'u Lakwaja. Asma'u Fatakwat.
Haka ne?
Eh. Asma'u Shagamu. Eh. E Karo, e Kaso. Yemi Yarbawo.
To, yau kuma can aka tafi? Can aka tafi.
Otito.
Ku je mai tawo.
Eh.
Adu kayo.
Eh, kaso. Kai ma fa ka zauna da mutanen.
A to ai
Kana fa kurin kusan ne ba dan masani.
She Yoruba ni abi Hausa?
Ai, èmi Yorùbá o.
Ṣé Yorùbá ni?
Ah, èmi Yorùbá.
Gbogbo Yorùbá díẹ̀ díẹ̀ ko?
Eh, díẹ̀ díẹ̀. Ka san wato dan uwa dole ne idan kana zaga duniya dole ka rinka sauraron yaruka saboda kar a je a ji kunya.
haka Gaskiya ne wallahi.
Ka shiga ƙasar mutane, yanzu ka shiga ƙasar Yarba, ka je gaisuwan nan ma ba za ka iya ba, ai akwai ƙura.
Shine ai.
Eh, yana da kyau duk abin da kake yi ka rinka yin shi da gaske, ka rinka dan samun na kare kai.
Ai shi sa aka ce wato duk inda ka je ka ji yaran su.
Kai ƙoƙari ka ji.
To a'a, ai ka ma wuce sharrin su.
gaskiya
Kusan ana ganin cewa ka zaka iya samun sauƙi akan sharrin su saboda ka san yaran su ai.
Sosai kuwa.
Kuma ita tafiya mabuɗin ilimi.
Ka san na taɓa tafiya zan je Jos. Na shiga mota da wasu ƙabilu haka.
Na'am.
Sai suke yare. Suke ta zance na. Da yaren ina ta kallon su. To su gaskiya jikinsu ya ba su dan da sun ɗan yi yaren sun yi yaren sun ɗan yi gulmar tasu. Sai su tsaya sai su kalle kuma magana da ake ka gane ne saboda suna da ɗan girman jiki.
Daman ga kenan ke da
Ni sun matse ni, na rasa yadda zan yi, sai na yi korafi wa driver, sai aka ce in koma can gefe, irin gefe aka mai da ni gefen su kuma sun san irin gefe, ka san tafiya irin mai nisa ana son gefen. So sai suka yi tayi, suka yi tayi.
Sai san abin su suka haɗu daman. Sai an yi shi a motar.
A can tudun wada haka.
Kuma suna jin Hausa amma ba za su yi Hausa ba.
Suka yi tayi. Wallahi sai da suka zo sauka. Sai na yara musu, na ce musu na gode kaza kaza kaza. Da yaran da suka yi na yara musu.
La ilaha illallah.
Wallahi sai suka ji kunya.
Ai dole su ji kunya.
Sun ji kunya sosai wallahi, sai suka yi shiru.
Dole su ji kunya.
To kai yayi.
ana sa gum ake yi a
Gum ake, ni ban nuna musu ba, amma wallahi ina ta jin su sun zage ni sosai ba.
Inna lillahi.
Kaza kaza da cewa ai misisiya waye waye sai basiba kaza da irin dai abin da haka haka. Wai suka riƙa faɗa dama ai Hausa irin wannan kaza kaza. Wata ta ce ai Fulani kaza. Suna ta yi dai wallahi ni kam ne gum. To in kana zaga duniya ai dole ka ɗauki yara.
Wallahi tallahi.
Jiya ko su yara da suka kira ni guda biyu. Sun samu za a ɗauke su aiki.
To.
Shine sai ɗaya ke cewa shi gaskiya interview ɗin yake tsoro saboda kar a je a yi turanci. Shi kuma ɗaya sai ce ai shi ya iya na kare ka inda za a yi gaisuwa a tambaya a yi.
Sai zai ɗan abin nan. Yana da gaskiya fa.
Wani zai iya shi da suke neman shawara za a yi kenan. To Allah ya sa dai mu dace. Masu sauraro a cikin shirin Kaddara ko Ganganci, kuma Asma'u ce daga garin Ogbomoso inda na sauka yau kuma.
To amma kin san akwai amala. Kayan abincin su.
Da amala su ce baba.
Yawwa, waɗannan abubuwan dole shine abubuwan da ya kamata ki fara mai da hankali su kwama kwama.
Komo komo ne komo ganda.
Gaskiya ne, har kin sa na yi sha'awar ta wallahi.
Wallahi kuma jiya Jiya mun ci da biredi muka da dambala egusi o.
agushin nan miya agushi. Kai.
Har da ke makararriya. Ai yau can na je na baki na je can na kwashi amala. To masu sauraro, kamar yadda aka sani har yanzu muna cikin labarin bazawara mai abinci inda ake mana shari, kuma alhamdulillah tuni babban malamin namu ya shigo wannan guri mai albarka dan masani. Ga kuma wakiliya daga social media. Wai daga ina kika duro yau dai baki a Galadanci, ina kika je?
Malami ne ya taho da
A malam ne. Malam ne ya taho da ita.
To an yi baki tun da gaskiya baki ratse a Ogbomoso ba.
Ba sai ratse ba.
Yi mana a ƙasar Yarbawa yau muka je ai.
Ai san yau fa Imo na je.
Ok, yau A to ai dama tun da kin
Imo. Na je Enugu. zagaya. Na je bara can muka gaggaisa.
Ondo.
Ondo.
O O O ɗin nan. Duk dai O O O O O. Kafiyar O O O ko.
Sai o o.
Ma Nazir ai ya san waɗannan gurare dai ya je su ai. Oyo, Ondo, Ogbomoso.
Yana ne ake labari sai kana ji sai ke tambaya ta ke cewa wai Asma'u muna lissafa irin state haka.
ke darajar cin Haka.
Sai muka lissafa a cikin state ɗin wallahi dan uwa ina ga bi ne ban je ba.
To.
Wallahi.
Ki ce kin yi traveling around the Nigeria ko?
Ai an Kisa da kace Asma'u duniya. Kisa mutane suna jin ina faɗa abubuwa kala daban-daban, to na ga rayuwa different people. Kala kala ta mutane.
Tun da na je kin yayi na sai yanzu da za a ce ƙasar waɗancan cina cina da yau.
Ni ba fa ni genge.
Can ma ba can ma ba a baki.
sauraron kusa ake Taɓa kiɗa.
Gaskiya ne.
Taɓa karatu, malamin ne maka barka da shigowa wannan shiri mai albarka da fatan an shigo cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah, yan uwa masu sauraron wannan makaranta suke tare da ita a kowane lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Na'am, Malama Jamila, barka da sauka. Ya mutanen social media?
Alhamdulillah, suna nan lafiyar su kalau, sai ɗimbin gaisuwa da suke ta mana ko da yaushe. Ina jin daɗin haka gaskiya, ƙawaye na da abokanai na.
Suna comment, suna like.
Ba abin da ba sa yi. Abin da dai zan ce, ta riƙe wa wuta yanzu YouTube ɗin mu, saboda za mu koma can da saka abubuwa. Ku riƙe wa YouTube ɗin mu wuta sosai, Dala FM Kano. Za mu ta saka muku shirye-shirye kala-kala.
Ki bai musu albishir, yanzu haka akwai abubuwan da muka ɗaɗɗora da ba su gani ba.
Yanzu haka bakin jiya ma muka sa wasu, wasu sun gani, wasu ba su gani ba. To wa'anda ba su gani ba, ina ne muku albishir, ku je ku gani, saboda za ku ƙaru, za ku nishaɗantu.
Gaskiya ne.
Mun gode.
To ba su sauraro, a babbar wakiliya, sarauniyar a can Wancan gimbiya ta social media kuma, wato Jamila Galadanci kenan.
Gimbiya kuma.
Kamar yadda aka sani, dan uwa kafin, ko in ce dan masani, tun wancan shi sunan gida ne kafin.
Sai ba a yanka sunan ba.
Ana nan za a yi tare, za a yi da kai da sarkin samarin Fulani ya Nazi wakilin, wato tare za a yi muku naɗa.
Ce babban, amma wane ne babban bako?
A ga babban bako a zaune tun da nan ba. To kafin mu ɗora shirin, mu ɗora malam uban tafiya a ci gaba da tattaunawa, wato ka san har yanzu ana ta yanayi yana ta bayuwa akan wannan labari da muke ta yi. Kai ka sani jiya ma akwai mutanen da muka karɓi bakuncin su akan wannan labari da ya mutsa hazo.
Gaskiya.
Ni da gaskiya abin da nake so in ce shine akwai batun kira da muka ce zamu yi, amma daga baya kamar yadda ka sani cewa akwai wani abu da na lura da shi wanda ya kamata kowa ya lura da shi. Wannan shiri an kirkire shi ne saboda a gyara zamantakewar aure, ba an kirkire shi ba saboda keke da keke ko kuma na tike ko kai aikin jaridar bai kai ga sai kayi wannan kwakwafi, ka kwakwafe, kayi yi abin da mutum zai ga cewa ma a nan gaba wani ma ba zai iya zuwa ya iya bada labarinsa ba.
Kitse. Kwakwafi.
Mu da kullum abin da muke yi shine duk wanda ya zo labari shine kai dan Allah ko kuma faɗa domin Allah. Kamar yadda wakilin mai, kamar yadda na faɗa a Hamisu, akwai Tijjani Abubakar Alfindiki, shine idan zaurawa.
Haka.
Domin duk lambar da aka bada waya ta zaurawa wanda zai kirawo ya shigo wannan shiri, shine yake sada ni da masu da su kansu zaura nan. Ni ba na ganin su iyakaci in sun zo.
Kuma Asma'u,
Na'am.
wani ƙarin ƙarawa ma, shi duk abin da za a faɗa ɗin ba wai muna cewa lallai gaskiya ɗin bane. Kin fahimta ai? Tun da ɓangare ɗaya aka ci.
Gaskiya ne.
Sai an ji wancan ɓangaren za a iya tabbatarwa.
Amma dai abin da muka sani, labari true life story ne.
Amma dai tsakani da Allah. Yawwa, eh,
Labari ne ba wai kirkirarre ba, wai littafi aka zo aka ƙirƙira ba.
Gaskiya ne.
Labari ne na rayuwar mutane suke zuwa su bada saboda a samu darasi.
Haka ne.
Wanda kuma alhamdulillah mutane da yawa sun amfana, sun samu darasi. Kuma mutane suna ta faɗa wane gari wane gari a ka'idar shirye-shiryen mu ba ku taɓa ji mun ce gari ko unguwa ko sunan mutum ko wani abu ko ma a ida ne, saboda akwai garuruwa da yawa da suke shigowa wannan shiri wanda suna ba da gudunmawarsu, ba kuma 'yan garin nan bane.
Gaskiya ne. Ba a fito da Ko sunan mutum.
Kuma shirin nan ba na 'yan garin nan bane su kaɗai, shiri ne na duniya baki ɗaya. Shi sa nake cewa shiri ɗaya tilo wanda duk daga inda kake, ko a ƙasar waje kake, zan iya hira da kai akan abin da yake faruwa a zamantakewar aure, wanda shine zai dinka bambanta mu gane zamantakewar kowane al'umma.
Sannan bugu da ƙari ma ai akwai code of ethics na su kansa aikin jaridar.
Na'am.
Akwai abin da ba hurumin sai ka fito da shi bane. Kin fahimta ai? Shi aikin jaridar bai yadda ka fito da labarin da wani wanda ba da yaddarsa ba misali.
Haka ne. To akwai mutumin da ya kira ni daga ƙasar waje.
Ko ka faɗa sunansa ko wani abu, zai iya kai kama kotu.
Eh, akwai mutumin da ya kira ni shi ma daga ƙasar waje jiya, mun daɗe muna magana da shi akan abin da ya shafi wannan labari. To cikin mintuna ɗaya ina ga zan kira Tijjani Abubakar Alfindiki domin shi ma mu ji daga gare shi, dan ya ce yana da gudunmawa da zai ba wannan shiri, kuma na yi alkawarin insha Allah in na shigo wannan shiri zan kira shi domin mu ji gudunmawar da zai bada.
Haka.
Hello, salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Hajiya da Hamisu da Malam, barkanku da asuba, da fatan ku tashi cikin koshin lafiya.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari a
Lafiya kalau.
Masha Allah.
Na'am.
Na'am Hajiya, kamar yadda kika yi magana cewa ni nake kusan kafin ma wa'anda za su ba da labari za su zo su sada ki da su, kusan yanayin yadda ma
Sai kake tantancewa.
Na'am, za ki ga cewar kusan in ma suka zo, kafin ma a ma fara labarin tukunna, akwai tantance su da ake yi tukunna.
A tabbatar da ma labarin ma da gaske ne, sannan kuma za su gaya mana cewar ga daga inda suke. In suka gaya mana daga inda suke, za su nuna mana kuma irin kamar wakilansu. Menene wakili? Kamar wanda zai zama musu irin kamar guardians, wanda dole in ma za ka ba da labari sai mun haɗa ka da sai ka haɗa mu da wannan mutumin, mun tabbatar da cewa da amincewarsa za ka ba da labari, sannan ma za ka ba da labari.
Na'am.
Sannan kuma abu na biyu, bayan an zo shi kansa hirar, za mu gaya miki dama ga tsarinmu, sai mutum ya amince da wannan tsarin sannan za a zo a ba da labari tukunna. Mun tabbatar da labarin nan gaskiya ne, sannan kuma sannan sai in ƙoƙari in zo in sada ki da su. Sannan kafin ma a shiga labarin sai an zauna shi ma an sake tantance mutum, an tabbatar da labarin.
Haka.
Na'am.
Na'am, to a kamar yadda dama kai ne babban wakili ga waɗannan zaurawa, shi yasa muka kirawo ka kai tsaye don masu sauraro su ji yadda ake aikin. Eh, aiki ne ake yi daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan, har a sa musu shiri har ya zo kunnen su.
Haka ne.
To muna godiya sosai.
To masha Allah, Allah ya taimaka.
Amin amin. Sai na ga Hamisu, mun su kwana lokacin duk dai muna yi ne saboda al'umma, kuma ni abin da nake ta ƙara faɗe shi ne.
Haka.
Ka yi amfani da abin da ka ji na alheri wanda za ka iya ɗauka ya maka amfani.
Gaskiya ne.
Ka zubar da abin da ka ji wanda ba zai maka amfani ba, ka riƙe shi a kunnen ka domin ya zame maka darasi a nan gaba.
Gaskiya ne.
Wannan shine kawai.
Shine gaba ɗaya wannan abin da
shine manufar wannan shiri, kuma don haka wannan hukuma gidan rediyon nan mai albarka ta ƙirƙira. Ta ba da wannan awanni, gwalagwalan awanni masu tsada.
Gaskiya ne.
Wanda kai ka san awa ɗaya a gidan rediyo wanda muke ta ƙoƙarin wanda su shigo su ɗauki nauyin shirin.
kuma Asma'u, kamar Kuma Asma'u, kamar yadda kike ambatawa kwanakin baya ma aina jikin irin wannan abin.
Na'am.
Na farko dai ta ɓangaren jami'an tsaro suna shigo mana, lauyoyi suna shigowa, malamai suna ba da shawarwari. Kin fahimta ai.
Haka ne.
Mutane sosai, akwai manyan mutane da suke kai har da masarauta ma, masarautu ma.
Akwai manyan iyaye ma. Sosai kuwa.
Saboda haka a kuma ɓangaren ki irin yanayin yadda nake kuna ta tantance labarin nan, abin ya bani sha'awa ran da nake kina ta bayanin nan yadda an zo wajen cire kalma ɗin nan da yadda za an gama A zo a yi final editing, a zo kaza a yi kaza, in sai kuma mai saro ya zo ya ce, ko kuma wani ya kira ya ce ai waje kaza an yi kaza.
Zan sako musu wata rana. Ka sa akwai wani abu da ake da ake yi a shirin fim ko?
Wannan abin ya ban sha'awa
Idan an gama fim sai a zo a nuna yadda ake haɗa shi. Ko?
Haka.
Na manta yadda ake faɗar sunan abin. Dan tunamin. Wanda in an gama fim, Yawwa.
The making of the making of.
To, mu ma muna da shi. Wanda kuma akwai waɗanda in suna bada labarin sai ka ji kamar za ka yi kuka.
Haka.
Saboda kama gabar da waye. Akwai kuma akwai labarin, yanzu akwai labarin da kwata-kwata na haƙura da shi. Me yasa na haƙura shi? Saboda ita mai bada labarin kalmomin da tafi amfani da su da abubuwan da suka faru da ita ba za su amfanar da masu sauraro ba.
Kin ji ko?
Ka san dalili shine mu muna yi akan darasi, ba wai mun ce aka abu mara kyau zaka iya sakawa saboda masu sauraro su ji wannan abin da ake kila wani yana yin irin wannan ya gyara. To amma ita nata duk furuci ɗaya duk waye hada su zagi su waye su waye, na yi ƙoƙarin yadda zan yi in san yadda zan yi ta iya wannan labari. Haka dai muka haƙura dai na ajiye.
Kuma ko an yi editing din ba zai amfani ba.
Wallahi ba zai ba, amma na ajiye labarin, na ce mata ina ta ƙoƙari dai ina ta gaya mata yadda za ta yi ƙoƙari, na ce ta saurara yadda mutane suke ba da labari a rediyo, ta kila a nan gaba za ta iya ba da, tunda ita tana so ta ba da
Akwai kuma kalmomi, akwai kalmomi da na ji ma kina cewa idan suka faɗi kalma sai ki ce ba wannan kalma ba, kin ga shi ma wannan wani abu ne
mai kama da ita ba. Yanzu kamar kalmar shashanci, duk wanda ya santa ya san kalma ce babba ake rufe ta aka sa mata.
Ai na ji mai abinci ta karɓe ta sosai a bakinta.
Ah, to ai mai abinci Ta saki tiza.
Shashanci. Kin san banda shashanci ai akwai kalmar da za a faɗa banda shashanci ma ko ta a Hausa ko malam Nazir.
Shiriri da.
Eh.
To Allah ya sa mu dace. Ina ga za mu je malam sai mun dawo daga talla. Za mu ji jawabin malam. Ina ga za mu je mu karɓi ra'ayi ko talla za a je dan masani tunda kai ne ka san harkar.
Eh to tunda Ni nake kan gaskiya ne, to za mu a fara zuwa Facebook ɗin ne so shi sai mu je
Uban tafiya. a tsallaka tallace. To wannan yayi.
Da ka ce mu.
Sauraron shirin Kaddara ko Ganganci. A yau ma muna ɗauke da ra'ayoyinku na shafinmu na Facebook dangane da darasussukan da kuke ɗauka a cikin shirin. Da saƙon Abba Gama za mu fara, inda yake cewa Allah sarki bazawara mai abinci, labarin ta kaddara ne duka, Allah ya sa ƙarshen ƙaddarar kenan. Gaskiya labarin wannan mata akwai faɗakarwa sosai, in ji saƙon Mustapha Mai Madari. Shi kuwa Abbas kan Gadama kuwa faɗi yake yi. Mun ji labarin bazawara mai abinci kaddara ne, kuma mun ɗauki darasussuka sosai a ciki. Gaskiya ta tsallake rijiya da baya, Allah dai ya kiyaye gaba, in ji saƙon Rabi'u Salisu. Na'ima kuwa Ahmad cewa take yi, bazawara mai abinci kin yi haƙuri, kuma kin ga ribar haƙurin tun a duniya. Allah ya baki sakamako mafi daraja na masu haƙuri a lahira. Labarin bazawara mai abinci kaddara ne, babu ganganci ko kaɗan a ciki, kuma ta ci jarabawa. Gashi Allah ya sauya mata da mafi alkhairi. Na ji daɗi wallahi sosai, ji saƙon Abubakar Alhassan. Safiya Sani kuwa cewa tai, darasin da na ɗauka shine haƙuri da juriya a zaman aure. Allah ya ganar da maza masu irin halayyar nan da ma matan baki ɗaya. Gaskiya labarin bazawara mai abinci akwai kaddara. Allah ya ƙara ɗaukaka tashar Dala FM, in ji saƙon Idris Bello Adam. Wannan labarin nata akwai darasi sosai, musamman yadda kawun mijinta yake bibiyarta ta ƙi yarda da lamarinsa, in ji saƙon Mustapha S. Bala Juma. Shi kuwa Jamil na Ummi faɗi yake yi, wallahi ina jin daɗin faɗakarwar da malam yake yi sosai, Allah ya ƙara basira. Labarin bazawara mai abinci kaddara ne, na ɗau darasi sosai irin su haƙuri da juriya, in ji saƙon Zaharaddin Khalid Adam. Bazawara mai abinci labarin ta kaddara ne saboda ƙalubalen da ta fuskanta. Mu dai Allah ya ba mu mataye na gari, in ji saƙon Abdulmalik Umar Awwal. Fatima Abubakar kuwa faɗi take yi, subhanallahi, tabbas Allah abin tsoro ne, wallahi ƴan uwa mu ƙara jin tsoron Allah.
To madalla, barkanmu da dawowa daga sashen mu na tallace-tallace a nan Dala FM muryar zamani mita 88.5 zangon FM. Kuma kafin sakonnin, Maryam Muhammad Usman wakilinmu daga Facebook ta wato kawo mana saƙonni, inda daidai wannan lokaci kai tsaye za mu tafi ga Malam Naziriya Sayyidi domin
Malam ba? Gaskiya malam mun dawo.
Mun bashi.
Gaskiya.
Mun ban mafi sai abin da Allah ya
Mun ban masa Sai lokaci dai idan yayi.
To, Vice Chancellor da DBC Academic da kuma babban ya wakiliyar social media da sauran masu saurari, yana ƙare mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Da farko dai bara mu fara ta'awizi da basmala. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Muna gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya sa muka ga wannan rana, kuma muna ƙara godiya ga ɗimbin masu sauraron wannan makaranta da ɗalibanta da kuma waɗanda suke ba da gudunmawa a kanta. Ba don komai ba saboda ban san irin yadda ake sauraron wannan wato ainihin makaranta ba da ƙaruwa da ita sai da gajiya. Irin wayoyin da muka karɓa wanda kowa yana ba da gudunmawa, muna fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Sannan abin da zan fara da shi shine na tarar da ita ja Sama'u da kuma shi Alhaji Hamisu suna ta bayani wa jama'a. Mun tattauna jiya da shi babban shugaba na jami'in tsaro, wanda shi ma ya bugo da tambayarsa jiya, wanda daga tambayar nema lokaci ya ƙure. To kamar da nake son ƙara wa masu sauraro bayani shine, shi wannan shiri yana yin ma wato ainihin ba da gudunmawa ne wajen a fahimci menene rayuwa. Sannan kuma duk wanda ya zo ya ba da labari a shirinsa, ina kira a gare mu baki ɗaya, ba wai bibiyar shirin za mu ce sai mun karkare ko mun ƙure ba kamar yadda aka bayani tun farko. A'a, abu mafi muhimmanci shine A labarin duk da ita bazawara ta zo ta bayar ko kuma bazawari ya zo ya bayar, muhimmi shine menene abin da muka fahimta, menene abin da muka ƙaru, menene abin da muka taɓa ji, menene kuma yake faruwa a saninmu, sannan kuma yaya za mu ba da gudunmawa wa al'umma wajen yadda idan wani ya samu kansa a ciki ko kuma wani ya samu wani yana ba shi labari ko yana neman shawara, ya faɗakar da shi domin ya gane cewa ga yadda rayuwa take, kuma ya ba shi shawarwari ko ya ba ta shawarwari ta hanyar da za ta gyara, ya ƙarfafa mata gwiwa ta hanyar da ta yi dai, ya kuma yi mata gyara ta hanyar da ta yi kuskure. Alhamdulillah, wannan shine ahammu, shine muhimmi na wannan shiri. Da haka ina roƙon dukkanin wanda ke tare da wannan makaranta mu daina damuwa da cewa sai mun ji suna, sai mun ji ina aka yi abu ko kuma meye gaskiyar al'amari ko makamantansu. Abin da ya sa mu duk suka wannan bayanin ni ma na ƙara akai shine ina so masu sauraro mai sa wato ainihin aniya wajen ɗiban irin darasin da muke ɗiba a ciki, kuma mu ƙaddara cewa labarin nan, mu ƙaddara ma labarin nan gaba ɗaya, ko da ma misali ba a ce haka ne, a ce kuma da ɗan wani ɗan gyararraki a ciki, ba wannan gyaran ne ya fi kallon mana ba, a'a, menene a hannu na abin da za mu gyara. Wannan shine kira na ga dukkaninmu da muke tare da wannan makaranta mai albarka, kuma Allah ya saka da alkhairi. Damuwa da abu shi ya jawo ake shigowa ciki, kuma sannan ake son kowa yake son ya ba da gudunmawa. Sannan muna ƙara godiya ta musamman ga ita hukumar wannan gidan rediyo mai albarka, Allah ya saka musu da alkhairi. Lalle kamar da aka faɗa, wannan awa ce wacce take mai matuƙar muhimmanci, amma aka ba da ita don jama'a su faɗaka, jama'a su saurara, domin matsalolin da muke ciki na harkar aure suna da yawa. Matsalolin da muke kasa iya warware su ko kuma masu sauƙi ne ma suna da yawa, amma ta wace hanya za mu bi? An ba da wannan shiri, Allah ya saka da alkhairi. Sannan jiya kamar da na amsa wannan tambayar ta ƙarshe da shi babban jami'in tsaro ya yi, babban amini na. Sannan kuma akwai magana ta hukunci wanda a cikin wannan shiri za mu kalli abubuwa guda uku. Na farko za mu kalli hukunci kamar yadda malam Allah ya saka masa da alkhairi, da malam da barista dan baito, da shi malam Salihu, da malam Nura, da duk sanin wanda suke ba da gudunmawa, har shi DBC Academic malam musu muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi, da ita uwa uba jagora, Allah ya saka muku da alkhairi. Amma abin da nake so mu fahimta a cikin wannan shirin shine akwai hukunci wanda ya shafi shi wancan namiji wanda yake kawo, wanda malam ya yi ƙoƙarin ya bayani lokaci ya ɗauke, wanda shi an same shi ne da matsaloli guda biyu. Matsalar shi ne wanda yake ita ta yi bayanin waccan yarinya da suka ajiye wacce ake ba daidai ba, Allah ya shirya su, shine shi ga ta inda yake zuwa mata, shi kuma wannan kawo ga ta inda yake zuwa mata. Ina ga a wannan lokaci shine ya ba da dama ya su wa'annan mutane na wannan gari suka kwatanta ɗabbaka wannan shari'a wajen su hau wannan dogon bene ko ma a ina yake ko dutse dogo a jeho mutum ya kwaran kwantse. Dama ai hukunci na mutumin da aka same shi yana aiki irin na mutanen Annabi Ludu shine da shi da wanda yake aikatawa shine a kashe su. Allah subhanahu wata'ala yana bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labarin annabawa da kuma mutanensu da kuma abin da ya faru a gare su. Idan Allah subhanahu wata'ala ya bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan labari da kuma irin abin hukuncin da ya faru a gare su, idan Allah ya kawo wani sabon hukunci ya turo mala'ika Jibrilu ga al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, falillahi alhamd. Idan kuma Allah subhanahu wata'ala ya ba da labarin sai wato ainihin hukunci ya zo irin wannan, to ga al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to wannan hukuncin za a yi shi. Saboda haka shi wannan bawan Allah kawu ya samu hukunci ne na sigar aiki irin na mutanen Annabi Lutu.
To akan makalla, shin mutanen gari ne ya kamata su yi wannan aiwatar da wannan hukunci ko kuma kotu?
A cikin A cikin yadda hukuncin yake, sau da yawa an fi so kotu ta gabatar da irin wannan hukunci, amma a inda mutum ya zo kuma ya samu babban limami ko kuma wani jagora na gari wanda yake riƙe da al'amari na addinin musulunci, ko wani babban malami shi ma ko da ba limami ba ne, akwai malamai na Allah da suke ɓoye kansu, idan an gabatar da wannan hukunci falillahi alhamdu yayi.
Irin wannan
Kuma kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana dama, ya ba manzo Allah sallallahu alaihi labari, ai ja'alna ahliyaha safila, haka Allah ya gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa mutana, ya gaya wa Annabi Ibrahim da bakin nan da mala'ika Jibril suka je gurin sa, suka ce daga nan za su wuce gurin mutanen Annabi Lutu. A nan da ya je ya ga ba su labarin cewa gashi yadda Allah ya yi, sai da aka ɗaɗɗago garin tun daga can ƙasan ƙasa, sannan aka yi sama da su, sannan aka jiyo su aka tarwatsa su. Wannan yana nunin cewa irin hukuncin da ya kamata a yi kenan. Saboda haka shi tunda aka same shi da aiki guda biyu ko da guda ɗaya, to wannan guda ɗayan da mutanen Annabi Lutu shine zai rinjayi wancan hukuncinsa za a yi masa. Kuma alhamdulillah, ƙarin bayani da nake so in mana shine duk lokacin da mutum ya samu kuskure irin wannan wanda haddi ya kama shi, mala musu, idan aka yi masa haddi, to dukkanin al'amuran da ya shafi ragowar haƙoƙi Allah subhanahu wata'ala ya tattare shi a cikin wannan haddi. Idan aka ce an jefe mutum, to kuma duk gaba ɗaya ai Allah shine gaba da kowa, shine gaba da komai, shine da hukuncinsa. Gaba ɗaya an wanke shi kenan, ya tafi. Kuma Allah tabaraka wata'ala muna sa masa da zai samu rahama, domin ga mutumin ma da ya je ya ce yau ni na aikata kaza, a gabatar min da hukuncin Ubangiji, wannan za mu sa masa cewa mutum ne mai tsoron Allah, tunda yanzu mutane nawa ne suke yin abin da ba daidai ba? Wani ma zai zo yana alfahari a cikin al'umma. Gashi kuɗin manzala sallama ya gaya mana wanda ya fi kowa kusanci da shi ranar alkiyama, wanda zai zauna a cikin majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine wanda yake aikata abubuwa masu kyau, wanda yake da kyakkyawan hali. Wannan duk yake da kyakkyawan hali to yana cikin tawaga ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk mutumin da aka yi masa haddi, ya je kai kansa da kansa ma aka yi masa haddi, falillahi alhamdu. Idan shari'a ta kama shi, shine wanda a wani lokutan ake so haddin jama'a su gan shi. Idan jama'a suka gani ana yi ne ai saddu zari'a, ana tauna tsakuwa ne dan aya ta ji tsoro. Wanda duk ya ga wanda ya kaza an masa shi, kaga in yana da niyyar yi ma zai ji tsoro ya fasa, domin za a yi abin ne bainan nasi. Idan kuma mutum shine ya je kai kansa, ko an yi masa a bainan nasi ko ba a yi masa a bainan nasi ba, falillahi alhamdu, muna kaddara Allah ya karɓi tubansa. Sannan ba shi da wani bibiya da za a yi masa cewa sai ya je ya nemi tuba gurin wane, ya nemi tuba gurin wane, wannan ya tattara a cikin wannan haddi nasa. Sannan
Ko da misali haƙƙin, kamar yadda ake faɗa, haƙƙin na wani ne ya shiga?
Ko da haƙƙin wani ne ya shiga, abin da zai yi mafi a'ala shine ai ga hukuncin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayar. Wannan hukuncin shi aka ɗabbaka. Wanda duk aka ɗabbaka masa wannan hukuncin, Allah cikin rahamarsa da afuwarsa ya share masa dukkanin wani haƙoƙi da suke a kansa. Amma inda mutum sai ya kasance bai je ya kai kansa a yi masa haddi ba, to wannan haƙoƙin yana nan, sai ya bibiyi masu haƙƙi ya nemi afuwarsu. Amma daga sanda aka yi jefe shi, shikenan ya tafi tsarkakakke, kuma alhamdulillahi sai mu sa masa ran zai shiga aljanna, domin ya nuna tsoron Allahnsa a ciki. Sannan kuma haddin Ubangiji shine gaba da kowane haddi, haƙƙin Ubangiji shine gaba da haƙƙin kowa, domin Allah shine ya halicce mu ba tare da mun bashi ko kwabo ba, ba tare da muna biyan sa numfashin da muke sha ba. Saboda haka ina so in ƙara mana bayani cewa dukkanin wanda aka gabatar masa da haddi, to muna sa masa rai Allah subhanahu wataala ya wanke shi. Kuma Allah subhanahu wataala, kamar da muka sani, dukkanin abubuwan da ya sharɗanta mana sai ya kasance akwai hukunce-hukunce. To duk wannan hukunce-hukuncen ya kamata mu tsaya da manyan gari da al'umma da musulmai da iyaye da malamai su tabbatar da wannan haddi ana gabatar da shi. Sannan ƙari a kai shine, idan muka kalli ita kanta wannan baiwar Allah, za mu ga cewa akwai wata matsala da ya kamata mu zaƙulo ta ta wajen ɓangaren abin da ya shafi uwar miji, wanda za mu iya cewa ma iyayen miji kenan. Tunda wani lokacin akan samu matsalar tafi ga uwa ba uba ba. Wannan yana nuna cewa dukkanin yarinyar da aka aura ya kamata iyaye su zama dattawa.
Su zama mutane na gari na kirki wanda za su yarda da cewa wannan 'yar da aka auro ta, ko da shi mijin ne ya je ya nemo ta yake santa, ko kuma ita uwa ce ta bayar ko baban ne ya bayar, kamar yadda ake da, saboda an samu fahimtar juna da kuma son haɗa zuriya mai kyau a fidda mai kyau. Saboda haka duk lokacin da aka samu irin wannan, to ya kamata iyaye su zama dattawa, domin idan yaro ko kuma idan babba bai ji kunyar hawa jaki ba, wanda Hausawa suka ce yaro ba zai ji kunyar ma'ana ya kada shi daga jakin ba, ko kuma shi jakin ba zai ji kunyar ya kada shi ba. Ma'ana anan a ciki shine idan iyaye ba su kare mutuncinsu da ka zama da sirikansu ba, to idan sirikansu suka yi musu wani abu, kada iyaye su zargi kowa, su zargi kansu. Ba dan komai ba, saboda wani lokutan sai ka samu uwa tana ta ƙyashi, tana baƙin ciki, tana cewa ita ce ta haifa mata wannan mata miji, wanda hidimar duk da zai mata Allah subhanahu wataala shi ya dora masa. Kuma sannan ita tana ganin cewa ita uwar ya kamata ko ya fi fifita ko makamantansu. To duk a tsarin shine kowanne miji ya ba da ɗa, ya ba da haƙƙi a gare shi, ya ba da haƙƙin iyayensa, ya ba da haƙƙin matarsa. Kada uwa ta shiga cikin baƙin ciki ko hasada ko ƙyashi na abin da ɗa yake wa matarsa, haka kuma kada mata ta shiga baƙin ciki ko ƙyashi na abin da ɗa yake yi wa uwarsa. Saboda haka a nan muna so mu fahimci akwai mata waɗanda suke fitinannu, iyaye za su tattaro masu baro gidajensu su taho gidajen ƴaƴansu su ce sai sun kama ɗaki sun zauna, ba dan kuma saboda su sa ido kuma su dinga bibiya. Bibiyan nan haramun ce, kuma ba a son sa ido, shi ma sa idon haramun ne. Ba dan kuma ya kamata su ƙyale su su wataya. Kuma a ɓangaren miji shi ma ya kula wajen yin tsafta. Za mu ga a cikin labarinta akwai nuni na cewa mijin nan ba shi da tsafta. Su kullum mata a ɓangaren su suna son tsafta, sun ma fi mu maza son tsafta. Saboda haka ya kamata a lokaci zuwa lokaci ma mu kanmu mu ɗabbaka a cikin abin da muka koya a wannan darasi, mu dinga yin ƙoƙari kafin mu dawo gida ko mun dawo gida a kai mana ruwa mu wanke dukkanin daudodin da muka taho da su, domin mu masu nema ne. Kuma a samu ɗan turare a fesa, shi ma wannan yana ƙara zaman lafiya a gurin zamantakewa na aure, yana ƙara kuma fitina in ana samun rashin tsafta, domin ai annazafatu manzo sallallahu alaihi ya ce min al-iman. Kuma wannan tsaftar da za a yi, za a ga ita kanta mata ta samu nishaɗi, ta fahimce ka, ka fahimce ta, har ma a sako ƴan waƙoƙi wanda za ku dinga yi, tunda hankalinta ya dawo jikinka kanka, kai ma hankalinka ka ya dawo kanta, ku tattauna har a sako waƙan ta Sani Danja. Ke za ki iya tuna ta ko? Dan ni ma jiya an samun ita, ni zan sa kai barci, ni zan tashe ka, ni ma jiya haka aka samu ita, mai babban riga. Suka jero duk irin wannan abubuwa. Haka ya kamata a ce a gidaje, ni zan baka abinci, ni zan ma fifita, ni zan yi. Jiya ni ma aka samu ita, aka yi mun fifitar, aka bani abinci. Haka ya kamata jama'a su zauna.
Idan aka taɓa ƙasar Indiya
ƙoƙari, in aka taɓa ƙasar Indiya kuma to ya zan cifke cifke ce. To irin wannan haka ya kamata a ce an samu fahimta, kuma ana jaddada soyayya, ba kullum a dinga zara ido ana zuwa da dauɗa ko makamantansu ba. Sannan muka dawo kan iyaye, ya kamata mu biyo yanzu ga ayoyi za mu biyo, za mu zo muhalli shahidi na inda iyaye ya kamata su shiga matsalar aure. Iyaye su daina katsalandan suna shiga matsalar aure, su yi ƙoƙari dan girman Allah, dan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su kare mutuncinsu tun daga aya ta 33 a cikin suratul Nisa. Suratul Nisa'i Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo ta inda duk wata mas'ala ta cikin aure tana cikin wannan sura. Wani malami ma ya ce kamata ya a ce duk lokacin da za a yi aure a tara matar da mazan da 'yan uwan, a dinga karanta musu wannan surar ana fassarawa, saboda duk bayanan da ya kamata su fahimta za su fahimta. Tun daga inda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu. Kaga Allah tabaraka wata'ala ya nuna cewa maza su ne jagororin mata. Me yasa suka zama jagorori? Yana daga ciki saboda ciyarwa da suke yi da abin da Allah ya hore musu. Kuma abin sha'awa shine inda aka samu miji ya kasa ciyar da matarsa, To a wannan ya sarayar da wani babban haƙƙi wanda Allah subhanahu wataala ba zai ƙyale shi ba. Sannan ita matar idan Allah ya bata juriya da haƙuri, kamar da ita ma wannan baiwa Allah ta yi juriya ta yi haƙuri, har ya kasance ita take neman abin da za ta ci ta sha dan ta zauna ta girmama aure sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To idan mijin bai wasa ba sai ta riga shi shiga aljanna, kuma sai in ta so ma ta miƙa masa hannu, domin duk kowa zai yi ceto. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ceto, akwai salihan bayi, akwai da yawa wanda Allah zai bawa dama su ma za su yi ceto. To ƙarshen ta in mijin bai yi wasa ba sai ta miƙa hannu, ƙarshen ta ta jawo shi cikin cetonta, domin ba don komai ba ya aje wani haƙƙi wanda Allah subhanahu wataala ya ɗora masa a kai. Sannan kuma To gashi kuma Allah tabaraka wataala ya gaya mana wata aya cewa ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara.
ku anfusakum wa alaikum nar.
Saboda haka mahallin shahida a nan tafiyar sai Allah ya ci gaba da gaya mana fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Sai Allah ya ɗauko ɓangaren mata katangagu, matan aure waɗanda su suna da tsantseni wajen zaman gidan mijinsu, ba za su cutar da shi ta kowane ɓangare ba, kayan abinci ne da kuma dukkanin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa za su tsare masa, shine ta amana. Domin dukkanin sanda aka yi aure malam amana ta tabbata akai, tunda ita ce za ta ba da abinci, ita za ta ba da gurin kwana, duk komai da komai, da kuma kan kanta ma da za ta tsare mata, shine inda yake nan ko baya nan lil gaibi za ta tsare kanta ya zamanto bata je ta yi wani abu wanda yake ba daidai ba, ta riƙe wannan amanar kenan. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake ga mana wallati ta takhafuna nushuzahunna, waɗanda kuma suke ake tsoron fitinarsu, waɗanda su mata ne wanda suke fitinannu. Allah ya san dama za a samu fitinannan ai, Allah ya san irin su, sai ci to irin waɗannan wanda ake tsoron fitinar su, to fa'izuhunna, wanda suke yin ayyuka wanda suke saba wa mijin kenan, kullum suke aiki da ba daidai ba, sai Allah ya fara kawo wato ainihin siga mai kyau, sai Allah ya ce mai musu wa'azi. Wannan wa'azi shi sa za ga yawanci ai mace ana satar zuciyarta ne ta kalamai masu daɗi. Ni na daɗe ban ganki ba, idan na ganki ji nake yi kamar in tafi masallaci in ta sallah. Ya faɗi kalmomi masu daɗi waɗanda zai fusgi zuciyarta ta zamanto soyayya ta tabbata akai. Haka kuma idan mace tana yin kuskure, ba zuwa ake a faɗa ta da faɗa da ɗirma-ɗirman ashar har da duka, tun da gashi a cikin wannan matsala akwai inda ya gabza mata mari wanda kuma har yawo ba ta ji sosai. An ce ai dukan ai fa'izu wannan shine mataki na farko, ka zaunar da su kai musu abawanci. Ke da nake ganin mutum ya kirki kuma ga soyayyan nan muna yi, ga dan abun nan, inda hali ma a DBC ka tashi ta dan kunna maka dan wani waƙa haka, ko da cifke cifke din ka dan motsa, ita ma ta ji daɗi, sai ya zamanto ta fahimce ka. Domin manzo Allah subhanahu wa ta'ala ya ga manzo Allah sallallahu alaihi cewa duk sanda zai yi wa'azi to yayi da kalmomi masu kyau, wanda wannan kalmomi masu kyau za su tabbatar da jin wannan magana. Yanzu akwai mata da duk faɗin da za ka yi mata da hayaniya ba ta saurare ka ba, amma ko ce in ka zo kai mata a cikin nutsuwa zai ratsa ta, domin su Allah ya yi zuciyoyinsu masu tausayi kuma wanda suke masu rauni, wanda za su je mai ake faɗa. Idan ba ta ji wannan ba, su wanda ake tsoron wannan fitintinin nan nasu, to bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga mana zaka zauna ka fahimci matarka, wa hajruhum fil mabaji, zaka kaurace musu. In ka mata wa'azi bata ji ba, to sai ka kaurace mata, domin a duk mutumin da yake zaune da mace ya san me take so, ya san abin da bata so. Babban abin sha'awa shine in zaka dan yi hukuncin dan ai gyara, sai ka duba me ya tafi so. Idan ta fi son zaman fa'ida, to sai ka kaurace mata, kaga a nan babu fa'ida, wannan zai dame ta har ta dawo ta gyara. Idan kuma mai sauraron magangana ce masu daɗi kamar yadda suke, su ma za su saurari wannan wa'azi. Idan kuma duk ba su ji wannan guda biyu ba, to mataki na uku shine wadribuhunna. Ba Allah yana nufin a sa su a gaba a dinga kutubal da su ba, domin ai ba za ka haɗa ƙarfin namiji da mace ba, ya zage kwanji ya dinga kutufarta ya je ka karya mata wani gunan nan matsala ne.
Sannan lokaci fa ya fara hararan mu.
A na karewa?
Yi mana. Saura minti 1.
To saboda haka a gurguje ya kamata mu gane cewa a inda iyaye za su shigo shine wa in khiftum shiqaqa bainahuma. Idan aka ji tsoron a irin wannan zaman ko ana ta suna zargin mace ta mallake miji ko makamantansu, sai ake tsoron wani zai iya cutar da wani a tsakaninsu. Shine da Allah ya ce fa ba su hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma inna Allaha kana aliman
Hakima.
Hakima.
To a Asma'u, sai a yi sallama da masu sauraro.
To masu sauraro, sai an jima dai, gaskiya muna godiya sosai.
Da madadin dukkanin waɗanda suka tallafa, musamman abokan aiki Abba Lafazi, Tijjani Alfindiki, Khadija Indaba, Maryam Muhammad Usman, Jamila Galadanci, Hamisu Musa Sidi, a madadin Malam Nazir Dr. Sidi, muke muku fata alkai da fatan za a kasance da mu ranar Litinin domin jin wani sabon shirin.
Aure a ƙasar Hausa, kama da rediyo a shirin mu da amsar. Wai shin menene matsalar mu ƙasar